Bibiyan mu a daidai wannan lokaci, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin rai da lafiya da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku a cikin talabishin na Sunna TV. Ni wanda nake jagorantar wannan shiri a wannan sati, Bilkisu Abubakar Sambo, tare da Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda take zuwa ta yi sharhi ta ba da amsoshi a cikin wannan shiri namu. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masha Allah. So masu kallo, idan kun bibiye mu wancan sati da ya wuce, mun duba, ko mu ce mun fara duba matsalolin aure, wanda ya fara ne daga tambayan da wani bawan Allah ya aiko mana, watan shi 2 da aure ya yi saki, haka abokin shi kuma ya ce kai gabaki ɗaya al'umman ma. Kuma wannan wani abu ne wanda nake ganin kaman more of Malama Juwairiya wannan ne experiences da kuma me zan ce ne, ƙarfin iya aikinta ya wannan ne akan matsalolin aure da kuma yadda za a gyara shi. Shi sa muka ga wancan sati ba a kammala ba, muka sake da domin mu ci gaba da wannan amsa tambayan da kuma sake ɗibo matsalolin da yake faruwa a cikin aure. Malama, gare ki.
Masu kallo da sauraron mu a wannan tasha mai tarin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.
Barkanmu da sake saduwa da ku cikin ikon Allah da rahmatsa da kudurarsa. Kamar yadda Hajiya Bilkisu Abubakar Sambo ta faɗa satin da ya gabata, muna kan tattaunawa ne akan matsalolin aure wanda ya addaba al'umma gabas da kudu, yamma da arewa. Kamar yadda muka yi magana akan rashin haƙuri, rashin juriya da rashin kuma fahimtar juna. Wanda matsalolin suna nan daban-daban, wanda shedan yana bibiyar mu, yana ta hari, wanda mutuwar auren tashin hankali ne. Duk yadda ka kai da ya aurenka, in dai auren ya mutu, dole sai ka ci a jiki, dole sai ta ji a jiki. Sannan 'ya'ya suna ji a jiki. Kafin fara cewa komi, 'ya'yan da muke haifa ba su suka zaɓa su zo ta hanyar da mu muka zaɓa. Mu muka zaɓa mu haifo su ta hanyar da muka haifo su. Saboda haka mu sani akwai ranar ƙin dillanci. Ko mu zauna mu riƙe auren, mu ji tsoron Allah, mu yi musu tarbiyya, tarbiyya na gari, ko wallahi za mu tsaya gaban Allah kan wannan 'ya'ya da aka ba mu amana. Ya kamata mu sani sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfi a wannan al'umma kafin ta zama nagartacciya, ingantacciya, wanda za a yi alfahari da ita. A satin da ya gabata, cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, mun tsaya ne akan rashin sanin ilimin zamantakewa. Za mu tashi yau domin mun sa ga masu mata rashin bambance budurwa da matansu na gida wajen mu'amala, inda muka yi magana auren yara yadda suke ba sa bambance, suna son yarinya ta yi musu abin da suke buƙata nan da nan. Har muka ɗauko wani labarin wani da aka mishi kayan ɗaki, ya ce kayan ɗaki ya yi jagwalgwalo, ko ba shi da ko sisi, wanda wannan al'ada yana nema ya zame mana damuwa. So yake shi a ɗaro mishi kaya, a kawo kayan aure bai yi ba, bai yi komai ba, amma yana so a jera mishi saboda abokanai su zo su ɗaki. To a kula. Abu na gaba shine rashin sanin ilimin zamantakewar. Kamar yadda muka sha faɗa, matuƙar ba a san ilimin zamantakewar nan ba, akwai matsala. Me matsayin miji a rayuwarki? Me matsayin matarka? Ya ciyarwan ya kamata ya kasance? Ya shayarwan? Ya mu'amalan ya kamata ya kasance? Ya mu'amala na magana ya kamata ya kasance? Gidan da za ka nema wa iyalinka, a ina ya kamata ka nema? Wani irin makota ya kamata ka haɗa da iyalanka kafin ka fita? Suturar da matarka ya kamata su sa, dole idonka na kai, ta rufe jiki ba ta rufe jiki ba, dole idonka na kai. Magana da mutane a wurin aiki ko a wurin, dole idonka na kai a matsayinka na babba, tunda kai ne shugabanta. Wani ko babu ruwan shi, ba abin da ya dame shi, bai ma sani ba, ya kama hanya ya tafi. Akwai auren da aka taɓa yi a hotel ɗaya, miji ya kai budurwa hotel, matarsa ta kai daduro, suka haɗu a hotel dukansu. Kowa Allah subhanahu wataala ya nuna musu, dan wannan jaraba ne Allah ya nuna musu dukkan su ga halin su, kuma a hotel ɗaya suka sauka. A hotel ɗaya suka sauka. Wannan irin aure ne? To wannan shine carelessness.
Sosai kuwa.
Kamar yadda muke faɗa a maganar ilimin zamantakewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ya ce fazawwijuhu, ya ce illa takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da farko farko abin da ake da aure, sorry, ya zo neman yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa, sai kuma ku binciki ɗabi'unsa. Idan ku binciki addinin sa, yau mun zo mun waye gari, ko yana shan wiwi, ko yana shan ganja, ko baya sallah, ko baya waye, Sai ki ji an ce jiki ki haƙuri. Wanda Hajiya Bilki, rashin addini, rashin sallah kawai a aure yana daga cikin abin da za a iya kashe aure saboda baya sallah.
Baya yi.
An masa nasiha, an masa nasiha, ya ƙi.
Bai canza.
Mutumin da ba ya sallah, ta yaya zai iya karantar da 'ya'yansa?
Ko kaɗan.
Idan baki manta ba, kwanaki can saboda irin rashin sanin ilimin zamantakewan 'ya'yanmu yanzu musulmai mata ma suna so su dinga auren wanda ba musulmai bane.
Wanda sosai kuwa.
Mata fa ba abin da ya dame su.
Sosai, sosai.
To kin gani wannan tun a gida kuma ina jan kunnen iyaye, ya kamata yarki ta fara dasawa, datawa, ki dinga kiranta wurin aikinki, kina koya mata magana, zamantakewa, girmama mutane, sanin darajar mutum. Ba ki bar yarinya bazar bazar tana cin cingom a titi, tana yasassan magana, tana abubuwan ta ga dama, kowa kawai ta fada jikin shi ta yi waye waye, ta fita duk lokacin da kika dama. Ke ne aikan yarinya da daddare, ba ta shakka namiji komin girman sa za ta gaya masa magana.
Za ta yi magana sosai.
Kin ga wannan dai ba akwai matsala. Mun je mun yi tafiya wata rana, bana manta, motar mu ta lalace a hanya. Wata yarinya da ta zo, in kika ga yadda take magana, ni sai yadda kamar mare ta. Tana magana, wanda muke motar da ita yar uwarta ta zo haka nan suna wurin, sai kin ga yadda take sake zance ma manyan mutane, wani irin kankanwan yarinya, kuma a wannan lokacin wai an sa auren ta saura sati 2 ko sati 3 take jefa irin wannan maganganun.
Ikon Allah.
To ki gaya min, miji zai daraja a gaban ta?
Ina kuwa, ko kaɗan kuwa, It is.
To it is very important. Ba auren bane, mu san ilimin zamantakewa
Sosai, ai mu'amala babban abu ne na rayuwa.
Idan har a matsayinki na amarya, a matar gida, kin san darajar iyayensa, kin san darajar abokanansa, kin san darajar kowa, kin san darajar shi, kin san yadda zaki magana da shi da ladabi da biyayya. Namiji yana da wannan rujulan, yana da wannan igon, yana son a girmama shi, a mutunta shi.
Sosai.
Amma shi ma fa in ya mutunta kansa, ya daraja kansa. Wannan kenan. Sannan kuma a gurguje akwai ɗaukar mace a yanayi na jahiliya. Ɗaukar mace a yanayi na jahiliya, Hajiya Bilki, da lokacin jahiliya kin san mace batta da kima, batta da daraja, batta da martaba. Har lokacin da musulunci ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatar wa mata 'yanci. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mutane darajar mace da kimanta. Mace za a bata sadaki, za a ciyar da ita, za a shayar da ita, za a mata sutura, za a bata muhalli.
Sutura.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mace da kayan karau. She's spacious. Mace ita take tarbiyyar 'ya'ya. Mace, ayan Allah subhanahu wata'ala ya ce litaskunu ilaiha, a kuma samu nutsuwa da wannan matar.
Matar, Sosai.
To kinga an ba wa mace daraja. To akwai wanda har yau bai iya bambance lokacin jahiliya da yanzu ba. Ya mai da ke dabba, ya mai da ke wawiya, ya mai da ke waye.
Yanzu ba.
Shi mace ba komai a gabansa yau.
Ba komai bane. Gani anyhow zai iya aure saboda malama ba hukumar da za ta iya tsawatarwa a kai.
To, bari faɗa miki na an babu, Babu. Na san wanda ya yi aure, bari baki labarin Hajiya Bilki, wallahi ya yi aure, zai zauna matan shi uku, zai siyo kaza ya ajiye. Kai, wannan abu ya bani mamaki. Na ce sai ka ce dole.
Wallahi tallahi malam.
Zai siyo kaza ya ajiye. Idan ya ajiye kaza, suna zaune, wannan tana figa masa yana ci, ba mai ba su ko sai dan ya ci ya zuba kashi, kula shi kashi.
Ikon Allah.
Zai zauna da daddare, zai iya dawowa ƙarfe 11, 12, ƙarfe 1 dare. Idan bai yi bacci ba, matan da ta isa ta kwanta.
Kuɗi kenan yake da shi ko me?
Mugunta ne.
Allah sarki.
Bakar mugunta, bakar mugunta ne. Idan ba bakar mugunta kuma da jahilci, tsangwaron jahilci. Idan ba jahilci ba, yaushe zaka yaka kai ba hiran soyayya kuke ka siya, a wannan na cin nama, yana cin nama, ana hiran soyayya ba. Baka siyo ka kamsu kuma yana kan kujera, dukkan za su dama layi a ƙasa kamar yana ana fada. Sai kiga ana sa wannan tana zuba mishi ruwa yana sha yana kafafa, wannan tana yanka kaza, wannan tana daddanna masa kafa, tana daddanna masa kafa, tana daddanna masa. Sai an gama tukunna, in ya gama sai a kwashe, sai ya duba agogo, sai ce to ku je ku kwanta. A'a.
Yawwa malama, a wannan abun kuma yana daga cikin abin da nake so mu duba shine yanayin yanda mata saboda rashin gatan rayuwa ne, rashin yaya za a yi, wannan kalman yaya zan yi bayan an fita, yaya zan yi idan ya sake ni, yaya zan yi idan ya juya min baya, kamar yana daga cikin abin da yanzu yake tursasa zaman aure.
Gaske ne.
Wallahi malama, saboda rashin sanin yaya zan yi idan wani abu ya faru da auren na yana cikin abin da ke damun mu mata.
Wannan dalili yasa Hajiya Bilki ake so in mace ta koyi riƙe kanta. Wannan ya zan yasa mata suke shiga karuwanci.
Sosai.
Wannan ya zan yasa mace take zuwa bayan gari. Wannan ya zan yin yake sa mace ki gani ana wani lalata cikin gida, kawun ta yi lalata da ita ya ce ta yi shiru. Wannan ya zan yi zai sa miji ya je ya ɗauko abokin shi ya ce ya zo ya yi lalata da ita.
Sosai.
Wannan ya zan yi shine kullum yake dan baki san yancin kanki ba.
Gaskiya malama.
Kuma a wannan ya zan yi zaki samu wata batta da uwa, batta da uba.
Da uba.
A inda take wallahi matsala ce. Ni na san case ɗin, Hajiya Bilki, wallahi very irritated. Wani abin kazanta, mutum ne ya sake matarsa, ya riƙe 'ya'yansa guda biyu, 'ya'yansa guda biyu mata, wannan tana da shekara 16, wannan tana da shekara 18, wallahi ya mai da su matansa.
Hasbunallah.
Ya mai da su matansa. Matarsa saboda ita talaka ne, gidansa talaka ne, bata isa ta karɓa 'ya'yan ba, bata isa ta karɓa 'ya'yan ba. Ƙarshe da ya gama da ita, ya ɗauki ɗayar babban ya ba da ita aure a gidan 'yan lesbian.
Uwar gidan mutumin yan lesbian ne aka bata, bata san yadda za ta yi ba. Yarinyar ta gudu, bari in faɗa miki, karki ce wannan almara, karki ce labarin takarda ne, a'a. Ta fita ta gudu, za ta tafi wurin wata antinta Abuja, ya ji labari, ya sa in gaya miki aka tare ta, yan iska suka tare, suka mata fyaɗen da saura kaɗan ta mutu.
Subhanallah.
Ubanta mahaifi, ubanta mahaifi, kar ki ɗauka wani. To rayuwa irin wannan yana nan da yawa. So tarin yawa muna magana neman ilimi yana da cikin gishirin rayuwa da dole a nema.
Sosai, malama.
Majority gaskiya Hausa Fulani ƴaƴanmu ba su san abin da ake cewa kuke faɗa, ana cewa feminism, feminism, ba haka ba, feminism irin wanda muke nufi ba, a'a. Mu muna faɗa ne ta hanyar Allah da ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ki san yancin kanki, ki san amanan da Allah ya baki, ki san abin da zaki iya ɗauka, ki san ba za ki iya ɗauka ba. Kar ki ɗauka dan ya zare miki ido yana kawunki ki zauna ki saba wa Ubangiji.
Haka ne. Haka.
Duk mutumin da ya ce ki shiru, in kin yi shiru wannan cikin ikon Allah, Allah zai fito miki da mafita.
Haka ne.
Amma ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. So tarin yawa zaki gani ya je wani uban zai ɗauki yarsa ya je ya biya kuɗin bashi da ita, ya ɗauka ya ba mutumin da bai bata dace ba, ta isa ta fita daga gidan ba. Guda nawa zaki samu sun yi yunkurin shan poison su mutu?
Haka.
Guda nawa zaki samu ta gudu ta bar gari? Idan kika je bayan gari, na sha zuwa bayan gari, in kika je kika yi interview da irin matan nan da suke yawon banza, wallahi zaki zubar da hawaye ranan, ba za ki iya bacci a gida ba.
Haka.
Na san kina zuwa, Bilki.
Sosai, Sosai.
Na san kina zuwa. Ki je ki duba, in aka fara baki labarai sai ki ji abin kamar, kuma ki duba irin rayuwar da suke yi.
Haka ne.
Ɗaki ɗaya ne zaki ga mutane 20 20 da 20 20 da mutum ne zai yi lalata da yarinya, ya ɗauki ₦100 da kika sani ya ɗauka ya bata, ta gwammaci ta ci ₦100 nan a mai da ita. Mutum ne zai ɗauke ta a kai ta club, ta je ta yi rawan lalata, rawan iskanci. Wallahi wata da aurenta da 'ya'yanta, da aurenta da 'ya'yanta suna nan. What are we doing to save this situation?
Sosai, sosai, malama.
What are we really doing to save this situation?
That is it.
In an ce kar a yi auren dole, za a yi. In an ce mace a kula da ita in miji ya aure ta, ba za a yi ba. Babu ilimin addini, ba balle ilimin zamantakewa. To ina ma ya san addinin ma tukunna? Ina ta san addini? Kawai an aure ki ne a matsayin ki na dabba, a matsayin ki na baiwa. Wannan ai zamanin jahiliya aka yi wannan, ba zamanin musulunci.
Ko malama, da kika yi maganan feminism, ko kuma in ce yancin mata da yanzu ake amfani da, saki ga shi sa yanzu yawan zaurawa din yayi yawa. Wanda zaki ga wasu auren yana mutuwa, su ji tsoron sake wani aure saboda suna tsoron rayuwar da suka baro a baya, suna tunanin in suka sake wani auren irin wannan rayuwan za su sake shiga.
To ni kullum ko ba mafita ba ne ba. Wallahi wallahi Hajiya Bilki, ba mafita ba ne. Ya kamata mu sani. Kin san wani abu ne, bari in gaya miki gaskiyan al'amari. Akwai cijin rayuwa, jarabawa ce. Kuma Allah subhanahu wataala cikin ikon zarama kuma zai iya jarabta wannan baki, wannan fari, wannan waye. Amma idan ka yadda da Allah cewa yana cikin imani cewa dama ka yadda da kaddara, alherinsa da sharrinsa. Idan ka yadda da kaddara cewa Allah ne ya dora maka, tabbas mata ba lalle ba ne ki aure, zaki iya zama babu aure. Wallahi zaki iya zama babu aure. Ki kama kanki, kika zaki iya kama ki ibadar ki, bauta Ubangiji, ki nema kuɗin ki.
Zaki iya.
Wallahi zaki iya. Amma abun nufi, idan dai har Allah cikin ikonsa kika ga mutumin yana da kima da darajar za a sama miki neman aure, ki auren ki.
Aure sosai.
Ba don komai ba, ki nema wa ƴaƴanki mutunci da daraja da kima a rayuwa.
Haka ne.
Amma wallahi akwai wacce ta yi auren ko za ta gwammaci ta zauna haka da yawa. Sun gwammaci su zauna haka.
Haka ne.
Za ki ga wallahi wata za ki same ta kamammiya, ba ma ki tan sanin ba ta da aure ba saboda kamun kanta. Ta kama kanta, ta yi ibadanta, ta yi ta taimakon marayu, ta yi aikin da za ta yi, ta yin auren.
Haka ne, da al'ummanta, haka.
Akwai su da yawa. So it all depends. Amma wata ba za ta yi auren ba, ya ta yawon iskanci ne, ta yi ta yawon iskanci ne, ta haɗa gabas da kudu, yamma da arewa. To akwai bambanci. In kin san zaki iya bautan Ubangiji, ki riƙe mutuncin kanki da kimar kanki, ki nemi abin da zaki rufa kanki, zaki iya. Tunda ko macen ma auren ba dole ba ne a kanta.
Haka ne.
Ba dole ba ne, ba dole ba ne, that's what's plain truth. Amma fa ki sani cewa aure ya fi komai daraja da kima da martaba.
Lema ne na daraja sosai. Sosai kuwa.
Mace tana da rauni, tana buƙatar mai tsaya mata. In fa mai tsayawan ne, dan wata da auren da babu auren ma duk ɗaya, all the same wallahi, wata kan all the same.
Duk ɗaya ne.
Yawwa. Sannan akwai a rashin yadda da kaddara, kamar da muka faɗa ɗin nan. Abu ne ya same ki yanzu, ka ki yadda, miji ya same ya ki yadda, yana auro ki yanzu, sai aka samu Karayan arziki, sai a dinga Habawa.
Karayan arziki. Farin kafa. Malama, farin kafa.
Ƴaƴanki ma sun shiga uku.
Sosai.
Wallahi ƴaƴanki ma sun shiga uku.
Sosai.
Ai faran kafa ce da ita.
Akwai wannan raunin I've seen aure da yawa da ya mutu akan haka wallahi.
Ai kaza kaza, to kin gani. Rashin yarda da kaddara, rashin yarda da kaddara.
Sosai, Sosai.
Kai, Allah subhanahu wataala yana cewa wa tilkal ayyam yudawiluha bainan nas.
Duk wannan abu da kake ga Allah yana raba, yau kai ne, gobe ke ne, haka Allah yake raba wa kowa wanda ya ga dama. Kuma wanda ka rena arzikinsa, goben Allah da shine multi-billionaire. Ba multi-millionaire ba, multi-billionaire.
Haka ne.
Saboda haka wannan haka Allah yake zama. Wanda Allah ya ba su arziki, ya bayar ne don ya gwada imanin su. Wanda bai ba su ba, don ya gwada imanin. Dukkan jarabawa ne. Dukkan jarabawa ne. Wanda Allah ya ba su ya da wanda Allah bai ba su, duk jarabawa ne. So ya kamata mu san wannan. Amma ba daidai ba ne mu zauna ko mu riƙa yin irin waɗannan abubuwan. Gaskiya al'amari ba daidai ba ne. Sannan a gurguje sai akwai zaɓen jinsi wajen haihuwa da kuma rashin son haihuwa. Zaɓen jinsi, ni ba na son mata. Akan 'ya'ya mata, kin haifa yau, kin haifa gobe, sai a kore ki.
Sai a kora.
Ko kuma ki fara ganin wulakanci dan kin haifa 'ya mace, kin haifa 'ya mace.
Akwai wannan.
Ina son maza su sani cewa aihuwa na Allah ne. Allah yana cewa lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah shi yake da mulkin sammai da ƙasai, yake halittar abin da ya ga dama. In ya ga dama ya baki 'ya mata, in ya ga dama ya baku maza zalla, in ya ga dama ya hada muku mata da maza, in ya ga dama ya hada ma 'yan biyu nawa nawa ma. Idan Allah ya ga dama ya bar ku kwata-kwata babu aihuwa.
Haka ne.
Namiji shi ne yake da maniyin da zai sa a mahaifan mace. Mace bata taɓa yin maniyin da za a haihu ta ce wai ita za ta ba da cikinta ba. Abin da ka sa shi za ta haifa. Abin da ka sa shi take haifa. Kuma da ikon Allah, wani ma yana neman aihuwan nan, wallahi bai samu ba.
Bai samu ba.
Bai samu ba. Amma masifa akan aihuwa yau zaki ga ina faɗa kullu yaumin, in ana maganar family planning, ana maganar family, sai a tura ki ya mace a ce ki je ki family planning, ya ce ya gaji da aihuwa. Idan ka gaji da aihuwa, ai maza ma suna family planning.
Sosai, ya je vasectomy ga shi nan kuwa.
Ka je ka yi family planning mana. Ka je Ka je ka yi mana family planning din, kai baka son aihuwa. Ka san ka tsaye da haihuwa kenan, amma sai ka hana ta aihuwa, ka lalata mahaifa, kansa ya kama ta, hawan jini ya kama ta, ta zama abin tausayi, babu kuɗin magani, babu kuɗin jinya, kuma ka kore ta gaban iyayenta.
Haka ne. Ai ko malama, kan maganar family planning, na karanta a yanan gizo wazi jiya ne akan wata tana ba da shawara akan mata su guji yanzu daga an yi aure sai ya ce maka wai ki fara family planning, ku fahimci juna, ku ba wa junan ku time, sai daga baya sai a je sai aihuwa ya gagara, sai ya je auro wata, saboda already an riga an bata mahaifa.
To wannan student ne. Student ce ma wai tana 300 level ne ko 200 level, ta zo shekara 6 yau yana ta mata menene yake kira wannan?
Allo implant.
Implant. Ya sa mata, aka je aka sa mata implant. Implant ake so sai mata ta hayayyafa tukunna. Ta hayayyafa yara akalla ba ƙasar ma an fi son makin yara huɗu ko biyar kafin a sa miki implant. Yarinya ne shekara 20 ba taɓa haihuwa ba, ya sa mata, yau shekarar ta 26 da bakwai ba ta haihu ba. Ana ta yawon neman magani, ya sa mata implant. Ke baki da hankali ne? Ke baki da hankali ne?
Wallahi Tallahi.
Aure dama ba ana yin shi ba ne don a haihu.
Don a haihu.
Riban aure ne, gishirin aure ne haihuwa.
Gaskiya.
Idan ya ce baya son haihuwa, sai ya nemi wadda ba ta haihuwa. Akwai history ai. Akwai mata da sai ka je ka nema a wurin doctors ko ka nema malamai su gaya maka wanda tana da history rashin haihuwa, sai ka aure ta Tunda baka son haihuwa.
Sai ka aure ta.
Saboda mu gudun talauci shi ya muke haka. Ga masifan yau gashi nan muna gudun haihuwan. China suna nan. China suna nan, sun fi Najeriya yawa. Ki duba ki gani.
Ga India.
Amma ga India. Amma sun utilizing mu, gashi mun kashe kanmu ai.
Sosai.
Ba mun kashe kanmu ba saboda iya yi dan ba mu yarda da Allah ba. Wannan kenan. Sannan sai akwai kuma rashin yardan mace ta neme na kanta. Mace kina auren namiji ne haka kawai zaki sana'a gida ma ya hana ki. Eh, hana ki. In ya ji labarin kina neman kuɗi sai kutun kutun. Ban sani ba ko na baki wannan labarin balki, mutum ne zai yi aure. Aure, ki duba irin wannan masifa. Aure yake son yayi. Shikenan ta ya gaya mata zai aure, ta yi wa kanta faɗa, ta yi ta kuka a ɗaki, ta share hawaye, duk abin da yake so tana masa. Ya gwada wata 2 ba ta yi motsi, sai kai karanta gidan babanta. Sai ya ce wa mama, ya je samu mamanta, sai ya ce shi bai taba ganin mace mara zuciya ba. Ya ce zai aure ma bata damu ba.
Bata damu ba.
Kaza kaza. Tana kawo kaya daga Dubai, daga China, daga waye waye. Ɗaki ɗaya a gidan kayan sayarwar ta. A gida take sana'a. A zo daga gari gari ake zuwa siya.
Za a zuwa
Allah ya buɗa mata. Kawai ranar sai ya zo ya ce to shikenan, ki kwashe kayan nan karkar fita da shi daga gidan nan, zan yi amfani da ɗakin. Ta yi kuka, ta yi kuka, ta tattara kayan tas. Akwai sistan ta tana wani gari, sai ta kwashe kayan, sai aka ba wa sistan, sai aka kai mata kayan wurin sistan, tunda sistan ma suna business ɗin tare ne.
Wajenta,
Ta gyara mishi ɗaki ta kulle. Ya zo ya ga still bata jawo shi ba, sai ya ce ta bashi waya, ta ya ƙwace waya.
Bata jawo shi ba.
Dole dole sai ta shiga bakin ciki da ta ce zai aure. Kai za ka yi aure, ban damu ba, sana'ar da nake ma. To akwai maza irin haka.
Sosai.
Kuka da kyau, su sun fi son kar ki riƙe ko sisi, ki ta bani bani kullum a wulaƙanta ki, sun fi son wannan. To irin wannan wata in kika mata haka ba za ta zauna ba. Ba za ta iya haƙurin ta zauna a cikin talauci irin naka, ta zauna dan ka kashe mata guriya, bata isa ta yi sadaka ba, bata taimaka wa 'yan uwanta ba, al'umma musulmi ba ta taimaka musu ba, ta nemi aljanna da kuɗin ta ba. Wallahi wata ba za ta zauna ba.
Wasu kuma matan ma, malama, su ma haka ne a rayuwarsu, kawai su je su auri masu kuɗin ne. Ina masu kuɗin suke?
Su kafa. Sai ina suke?
Eh, su za su aura, suka shiga su kuma masu kuɗi.
Kuka taya ni nema, dole su saka su sake aurowa wanda ko shi sosai.
Tunda kin nuna kwaɗayi kike so kike nuna kwaɗayi kike so.
Ai yanzu masa mata ma haka ne.
Sa'annan kuma akwai rashin riƙe sirri, mata da maza duka ba sirri yanzu.
Gaskiya kam.
Eh, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Allah Allah yake a faɗa.
Mata sutura ne a maza, maza ba sutura ne, haka Allah ya ce.
Sani.
Amma to wallahi babu sirri, babu sirri. Ya je ya zauna a daba, ya zauna a daba, ya kwashi labarin matarsa ta ba. Na ga wani wanda ya je ya ce ta yi kaza, ta yi kaza, ashe shi ko wancan abokin ya san matar, ya dinga ziga shi, ya dinga ziga shi, ya sake ta, ta gama ta gama yana layi ya aure ta, ai har ɗayan ya mutu ba sa magana.
Tas. A'a. Ya sake ta. Ya je a yi Ina za su yi kuwa?
So sirri is very important. Sa'annan yawan shiga dangi abin da bai shafe su ba, dangi ma kuma suna da wannan. An yi aure ne a tattara a zo duk abin da mijin ke yi a kwashi a je a gaya mama, a gaya baba.
Haka.
Komi sai an faɗa, abinci in an ci allura.
Haka.
Idan kuma aka zo in aka samu matsala, ba zai tsaya shi mijin ya bambance bai ce kaza kaza, sai ki ga ya yanke hukunci da ba shi ne ba. Ke kuma mamanki ta zo yau, dan uwanki ya zo yau, gobe kaza kaza, haka kawai wani wata uwar zaki kawai sai ta baki order.
Haka.
Ta ce ana da biki a gidan wacce, suna a gidan, idan baki ba sai ce ina ya miji, sai a fara zagin ka, sai ka ci to kin ga rashin sanin aure a matsayin sa ne ibada, uwar ma bata san ibada ba ne, bata sani ba.
Eh.
Wai kawai so take kawai duk lokacin ta ɗauki waya ta kira ki, ke kuma ki bazar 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 sai ki fita ki je.
A guje.
To wani irin aure ne? To shishigin dangi a cikin aure kullum yana kawo matsala shi ma gaskiya al'amari.
Haka.
Kowa ya kama position din shi, za a fi ganin juna da kima da daraja da martaba gaskiya al'amari. Sannan sai kuma a waliyai da wakilai, rashin sanin amanar da Allah ya ɗora musu ma. Mutane yanzu ana aure a sa wali, a sa wakili, ba position ɗinsu ba.
Haka.
Wallahi ba position ɗinsu ba. To Hajiya Bilki, an ɗaura aure a masallaci, an ga gwamna wani ya zo, sarki wani ya zo, ya baza babbar riga.
Haka ne.
Next abin da zaka ce shine yawwa Alhaji wani da shine waliyin ki ko shine wakilin aure.
Sai a ce shigo. Haka ne.
Haka kawai za a je shikenan, an je an haɗa aure, an je an yi waye, an gama wannan.
Haka ne.
A'a, can wannan ya zo a ce kaza, wallahi wata har ta shekara 20 ta hayayyafa ta tsufa ba ta san waye ɗaura mata aure ba.
Sosai in an samu matsala a rasa ina za a je, saboda haka dole sai
Ina za a je? Da Allah ya ce idan aka samu matsala a koma wajen dangin waliyai da wakilai su zo a warware.
a zauna su zauna.
To ku kuma babu, ina kika sani?
Haka ne.
Babu. In an zo ma ba a san, baki san wali ba, baki san wakilai.
Haka ne.
So gaskiya na zo social media, ya kamata a gyara, ya kamata mu gyara wannan.
Sai waliyin social media.
Mu san waye ilimin zamantakewa wannan har kan waliyai.
Haka ne.
Kai waliyi da aka ɗora maka hakkin walitakan nan, me ya kamata ka, wani role ya kamata ka play a auren su?
Kai playing.
Kai wakili da aka ɗaura maka, wani role ya kamata ka play? Once in a while waliyai da wakilai ya kamata su ma suna shiga gida suna duba me ake yi a cikin gidan auratayyar nan, su ma san me ake yi.
Suna ganin me ke.
Sannan a gurguje kuma akwai rashin counseling kafin aure kamar da muka faɗa ɗazu.
Haka. Eh.
Sannan abin da ya biyo baya akwai ƙarya.
Haka.
Mata ƙarya, miji ƙarya. Mata ƙarya, miji ƙarya. A zo ranar warware ƙarya, especially make up irin na yanzu. Make up. Ke ga Koman ki ƙarya, koman ki ƙarya.
Sai a je a wanke fuska.
Shi ma ƙarya, kayan aro, motan aro, gidan aro.
Haka.
An zo an yi aure a sha abokanai ne suka haɗa millions aka zo, maimakon a bashi ya je nema sana'a, bai nema ba, an shiga damuwa.
Haka ne.
So gaskiyan nan yana da rana. Gaskiya yana da rana. Wallahi ko ƙawarki ce Hajiya Bilki, idan tana da gaskiya kina son ta.
Haka ne.
Kana son ta. To amma yau a ga ƙarya, ka yi ƙarya gobe sai ga irin labarin da kika yi wani lokaci ba na manta ce uwa amarya da uwar gida, wa ne ya gaya miki wannan labarin?
Alhaji ne ba.
Ce Alhaji ce kina Allah kusan ƙarya, Alhaji maƙaryaci. Allah ya sauwaƙa.
Haka ne kam.
Sannan akwai auren sha'awa. Auren sha'awa, yawwa zuwa yayi auren, yawwa zuwa yayi auren sha'awa kawai da ka ganta fara ne, baka bi faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka bi shawara Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Wanda it's the majority yanzu. Haka. Alaihi salam.
Ka ganta fara, ke ma kin gan shi kawai da kuɗi, ashe kuɗin ƴan cult ne. Kin gan shi da kuɗi, ashe ɗan luwaɗi ne. Kin ga an ganta, ya ganta fes fes fara, ashe mai ne.
Na mai ne. Haka ne.
An zo babu kuɗin mai, ta zama baƙa. Eh, ka zo ka ganta, eh, yarinya ne a tsaye, ta haihu ɗaya nan karwa ya fito.
Haka ne. Haka ne.
Haka ne, ka zo abin da kake anticipating ba shine ba, ka fara tsananta saboda auren sha'awa.
Haka ne. Haka ne.
To sannan akwai depression, matsalolin auratayyan nan yanzu ya sa kusan mata sun zama mahaukata.
Sosai malama sosai.
Duk mata ki je asibiti yanzu, ki je ki ga mata masu depression. Ki je ki ga mata, majority ne mata yanzu masu depression a asibiti saboda zuciyarta baya iya ɗauka.
Babu, babu.
Matsalolin aka fara gaya miki, wallahi wani matsalolin ma baki ba zai iya faɗa ba. Haka wani namijin shi ma yanzu a halin da ake ciki zaki samu yana da yara, yana neman ci, yana neman sha, yana neman sutura. Ke kuma kin kasa sassautawa a gida.
Sosai.
Maganan ki ba daɗi, mu'amalar ki ba daɗi.
Haka.
Baki iya komi ba, ba abin da kika iya a rayuwarki.
Haka.
Kin gane wannan? To wannan shi kuma wataƙila bai saba masifa ba a rayuwarsa. Idan ya fita tunanin duniya ya ishe shi, daga wannan sai ya fara samun matsalar ƙwaƙwalwa.
Sai fara haka ne.
So ya kamata mu sani cewa hakki da amana ne muke wa juna. Sannan Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu.
Eh.
Sannan aure da rashin lafiya, ba a gaya wa wanda ba shi lafiya a ɓoye, ba shi da amfani.
Eh.
Mutum yana so ya aure ka. Na ga wani doctor wanda patient ɗin ne shi sickler, tana da sickle cell, tana service, ta samu attack, Wannan attack din samu da ya tushen ɗinta shine yasa ya aure ta.
Allahu
So ba ƙarya, kin gane wannan? Sannan akwai yawan zargi ya cikin shi ma abin da yake both sides.
Kashe aure sosai.
Yawwa, Namiji da mace, yau zargi, bata isa ta fita anguwa ba, kana bibiyar ta. Ni kullum nake faɗa, ni kullum nake faɗan, kiga namiji ya fiye zargi ko mata ta fiye zargi, su ma suna da wani hali a ɓoye ne.
Sun san a ɓoye, haka ne.
Eh, sun san kansu ne, sun san kansu ne. Amma aure da zargi zargi, bata isa ta fita ba, da wa kika fita, ka ɗauki waya duba, ka yi kaza, ka yi kaza, kai akwai matsala.
Haka ne. Ka duduba, haka ne, sosai, sosai.
Sannan kazanta in both sides, kazantan maza, kazantan mata.
Mata.
In ana maganar kazanta yake daga gani kamar mata ne, wani namijin gashin hammatarsa bai san ya cire ba, yana zuwa baki na masa wari.
Wallahi tallahi. Sosai, baki na wari.
Wallahi wallahi baki na yi cases inda ɗa namiji ta ce bakinsa na wari ba ta iyawa. Ƙarshe ta ce min tana da ƙyanƙyami, ta za ta yi amai, ya zo miki dum, shi ba zai wanka ya sa turare ba, shi ke ki wanka ki sa turare, ya zo miki da wari.
Wallahi Haka.
Wari, ba zai wanka da daddare ba. Sai a zo gashin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cire, bai iya cirewa, bai iya komai ba.
Cirewa ba.
Idan kika kai mishi ruwan wanka, ce ni karki dame da wani wanka kamar agwagwa, ya gaya miki bakar magana, kuma yana so ki zo ke ki lashe nan, ki lashe nan a cikin jikin ya saki irin wannan.
Ba zai yiwu ba.
Saboda wani irin bakar kazanta Ke kuma ke ma ki gyara jikinki, ki gyara gida.
Haka ne. Haka.
Sannan akwai rashin sanin wanda za mu bai wa 'ya'yanmu da sunan menene, da sunan kamar dangi ko menene, su taimake kamar misali baka ba a yi bincike akan wato da nutsuwa ba bincike akan aure, a samu ka je ka fara gidan yan luwaɗi, gidan yan maɗigo, baka sani baka nuna faɗa.
Eh, bincike.
Sannan kuma da saurin saki, a zamanto ana da haƙuri gaskiya.
Haka.
Haƙuri is important. Wanda shine a gurguje.
Haka.
A muka guji cin amana, ƙarya, zargi, ƙawaye da abokai.
Haka ne.
Iyaye, wannan ya kamata mu mai da hankali.
Haka ne. Kuma ni ana like what abin yake son contributing a gurguje shine maganan communication, a fahimci juna kafin a shiga, domin gaskiya rashin fahimtar juna, a san wane ne juna, yana daga cikin abin da an shiga kwana biyu wallahi.
Bincike an yi ba Fahimtar junan na yana kawo matsala. Ga dai time ya riga yayi. Amma a fahimtar junan na, Balki, a fahimtar junan na akwai matsala.
Ya riga. Allah ko.
Bari dai watakila wata rana samu wani lokaci.
Wani lokaci shine ai maganan issues ɗin aure is always an interesting topic da kullum ba ma gajiya da yinsa. So malama, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara zaman lafiya. A masu kallo, mun zo daidai kan iyakan wannan sati. Ni Bilkisu Abubakar Sambo nake cewa sai wani sati.